صلوا على النبي المصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الفاتح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, إخواني في الله المستمعين والمستمعات, أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa musulmai da muka taru a wannan majalisi mai dumbin albarka, da idan ba ku manta ba har yanzu muna nan a littafin Ishiriniya da Imam Alfazazi ya rubuta. Idan ba ku manta ba, mun ji bayani akan cewa yadda Imam Alfazazi ya furta shi cewa shi ya kasance na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana uhibbu rasulillahi Hashimi Muhammadan. Bayan haka a yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. Malam ya ci gaba da ce mana: على كل فن فضل الله فنه بأن فرض الدين القويم وسنه. فقد ساس إنس الخلق طرا وجنه أعد نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ. جزاء مديئه حرير وجنات فدا قول كفار أصابته جنات. فما هو إلا من جهنم جنات أغاث به الله والورى فهو مزنة تغوي السادة أو زلة تتفيأ. ألم تر أن الله آواه إذ آوى بغيره رائل الماء لله نوى. فلما أديل القربى من وحشتنا وأبقنا به من كمرات الغي والهوى فلا الدب معدوما ولا النجه مرجع. نبي الهدى بحر الندى سريم الإيتام بدوه بالسيف إذا أبى والهدى. وظنوا بجهل أنهم تركوا سودا أتى والورى أسرى الدلالات والرهدا. فأنقذه نور يدل ويكلأ. Malam ci gaba da ce mana: على كل فن فضل الله فنه. Allahu, Allah Ubangiji, faddala ya fifita fannahu shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shari'ar manzon Allah ita Allah ya fifita ala kulli fanni, daga dukkan kowane fanni. Inda shari'ar manzon Allah ce ka same ta. Zan kowane annabi yana da tashi shi wa nashi cewa shari'a wannan ga tashi shari'an ga littattafan su, amma na manzon Allah ta ce maɗaukakiyar shari'a, Allah ita ma fifita. Domin cewa har malaman wannan lokaci na al'ummar manzon Allah su kansu mafifita ne, domin ai cewa sun zo ne a lokacin da a fannin manzon Allah ne, kuma fannin manzon Allah shine fiyayyen fanni, kuma sun zo ne a zamanin wannan lokaci. Kaga duk aikin da za su yi, duk abin da suka faɗa, in dai yana da cikin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shari'a manzon Allah, kun ga abu ya fi ya ɗaukaka kenan. Don har manzon Allah ya ce Ulama'u ummati ka anbiya bani Isra'il. Yanzu Allah ya ce ulama'u ummati, malaman al'umma na wannan zamani kenan, ka anbiya bani Isra'il, kamar annabawa bani Isra'ila ne. To kun ji, mun san akwai annabawa da yawa da suka fito daga bani Isra'il. To duk yawansu mun san kowanne da shi an shi wannan da wannan da wannan za a haɗa su yawa, amma malami ɗaya na wannan zamani ya fifici dukkanin wa'annan annabawan bani Isra'il saboda falalar wannan shari'a ta manzon Allah da Allah ya ɗauka ta. Malam ya ci gaba da ce mana bai an farada dinal qawim wa sallahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zama na cewa shine wanda ya fifita addinin manzon Allah alƙawima, addini wanda ya zama tsayayyen addini, kuma Allah wasannahu ya tafarkantar da shi, kuma shine tafarki na mutane nagari addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa muke roƙon Allah to ihdina siratal mustaqim, Allah ya shige ta da mu hanya madaidaiciya, mu bi addinin manzon Allah, mun gama komai shikenan kawai. Kuma addinin manzon Allah shine addini maɗaukaki, domin Allah ya ce inna dina inda Allahi islam, dini dai wajen Allah akwai addinin musulunci. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya shige ta da mu zuwa ga wannan hanya ta addinin musulunci. Malam ya ci gaba da ce mana faqad sasa insal khalqi ɗorin wajen nau. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara insul khalqi, dukkanin mutane, dukkanin mutanen wanda Allah ya ce su, tas Allah maza Allah sai da gyara su tas dukansu, wajinnahu da aljanunsu. Mun san dai aljanu, mun san da su dai ba mutane ban da kiki ba, amma manzon Allah sai da ya gyara su, manzon Allah sai da ya gyara su duk tawon kansu. Don mutane da manzon Allah ya zo suna fa gefen kusan sama ne na wutar jahannama, kun ga me kake kai faɗawa ne, amma manzon Allah ya zo ya tsamo su, domin Allah ya ce ne wa kuntu ala shafa hufratin minan nar fanqadhakum minha. Ya Rasulullahi, manzon Allah fa shi ne wanda lokacin da mutane suke gefen kuzan zama na wutar jahannama, manzon Allah ya zo kawai fa an kazo yi ta tsamo su, yana tsamo su, ga addinin musulunci ya gyara su aiki, ga kuma addinin su ma manzon Allah ya gyara su, domin Allah ya ce wa israfna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila haqqi wa ila tariqin mustaqim qalu ya qaumana ajibu da ila Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yarjukum min azabin alim. Kun ji aljanu wanda sun kasance dama su can aljanu sukan je su dinga hawa ta sama suna jin abin da za a sauko ko waye ko wani abu, wannan ya hau kan wannan, ya hau kan wannan, ya hau kan wannan, ya hau kan wannan, ya hau shi, ya hau shi, ya hau, haka haka suke hawa. Kun ga idan wannan ya hau kan wannan, shi ma na sama ya hau kan shi, ga ka ga sun yi tsawo suna jin abin da za a ce. Kun ga idan za a yi wayi za su ji kuma su gani. Haka suka je suke wayannan aljanu. To da suka ji alƙur'ani kai, ai suka sauko suna mutanen suka gaɗi ga fa wani littafi da ya zo, duk littafin Annabi Musa, Annabi Isa, duka littafin ne yana gaskata abin da yake ciki. Kun faji aljanu muke ganin su mutane masu kiki, amma suna wa ɗan uwansu mutane, ɗan uwansu su ma ɗin shayaɗinai da aljanu suna musu sa su zo su bi alƙur'ani nan mai gaskatawa ne da suka ji, zo su bi shi, don cewa duk wanda ya bi shi ya kasance ya tsira daga wata jahannama. Wannan kuma ya ƙi wannan addini guje mishi sai ya samu saɓanin cewa nan ga cewa zai faɗa cikin azaban Allah. Aljanu ma kenan. To fasasahum Allah duk ya gyara su, su mutanen insa da jinnan ta su manzon Allah ya gyara su. Malamin ya ce kai a idna zagan fil khalqi ta'alam bi annahu, ka fa koma ka kokkoma kallo, ka ƙofa idonka, ka tsaya, ka tsaya, ka kalla, ka kalla, Ka ta kallo fil khalqi halitta, ka kallo wancan, kai a ganin ka kai wannan fa kyakkyawa ne, ba wanda ya kai shi kyau. Malam ce jira kalle shi, ka kalle shi, ka ƙofa mishi ido kau, kalla manzon Allah, ka ta kallo, ka ta kallo, ka kokkoma, ka kokkoma, wallahi sai ka gane cewa ta'alam bi annahu, sai ka gane cewa manzon Allah ne ba wanda ya kai sa. Domin har sabon manzon Allah sun yawan manzon Allah saboda kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa idan mun duba za mu ga Hassan bin Sabit, shi ma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ahsanu minka lam taqatu aynun wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqata mubarri'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u ya rasulullahi. Ya manzon Allah ya kalla manzon Allah, ya kalla manzon Allah, ya kalla, ya kalla, kai ya rasulullahi, wanda dai wai a ce an san wani wanda ya kai ka kyau babu shi, ido ba ta taɓa ganin wanda ya kai kyau ba ya rasulullahi, babu wani ido wai za ta ce wai ta ga wani wanda ya kai kyau, babu ita. Kuma ya rasulullahi, kuma mafi dai cikanka lam talid nisa'u, wallahi ba mace da ta fi wanda wai ya fi ka cika ko ya kai ka cika, babu shi ya rasulullahi. Ya ga kyan manzon Allah, shi ma da kanshi da ya faɗa ka. Har mata muke jin su ne suke mallake kansu da cewa su ne kyawawa, nan ga cewa kai ai ni ne mai kyau, ai shi wani ba mai da kyau, su dinga nuna su ne kyawawa, su mata masu kyau. A har matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da tuna Aisha ita ma ɗin, duk mata da suke nuna su suna da kyau, ita da kanta da ta kalla manzon Allah ta juya ta waiga, ta ƙara juya ta kalla ta waiga, a ƙarshe ta ce ya Rasulullahi, ni ban ga wanda ya kai kyau ba a duniya. Na Allah ce mata a ni na cika bar Yusufa, shi da aka ce falan ma ga ainihu aka bar lahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Amma suka yi ta cewa har da yanke hannunsu, to dai zafin yanke hannu da yanka suka Yusufa suka yanke hannunsu ma ba san sun yi ba. To ai ni kuma a banka nan ba ta ce ya Rasulullahi, ko ban san sa ba, wallahi ya Rasulullahi ka fi shi kyau. Ana ce a to biki san shi ba. Manzo Allah kai mata haka da hannun shi ta ga hoton Annabi Yusuf a hannun manzon Allah. Ta ce a ya Rasulullahi kama take shi don ban da wani iyo shi. Kuma shi manzon Allah, Allah shi ya ba shi kyau, ya ba shi kuma kwarjini, ba wanda za ta ita ta zo ta tunkare shi, amma shi an neme shi ai da yawa, amma shi ko manzon Allah ba zai ta tunkari manzon Allah ba, wuce ce ita ta zo wajen manzon Allah ba wannan magana. Ya ba manzon Allah kwarjini da kyau din duk ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah duk ya ba manzon Allah. To sai sa malam ya ce karke dan ka duba ka duba ka gane za gan cewa dai ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Na gan cewa kaman dai Annabi Muhammadu, Annabi Ahmad ba a taɓa yin wani mai kyau kamar sa ba, kuma wala huwa yunsha, kuma ba a taɓa yin wani kamar sa ba. Shi ne na farko a kyau kuma shi ne na ƙarshe, ba wani makamancin shi za a ce wai za a yi ko zai fi shi ko zai kama da shi, ba wannan mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ci ce mana jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatun fada qawlu kufar azabatuhu jinnatun. Fama huwa illa min jahannama junnatun aghasa bihi Allah الورب ومزنة تروي السادة أو ذلة تتفيأ. Malam ya ci gaba da ce mana jaza umdihi harirun wa jannatin, cewa sakamako da lada sakanyan wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to nan Allah zai ba shi rigan alhahir. Duk kyan rigan alhahir Allah zai ba shi a lahira. Amma in dai a duniya ne, wannan su ne Allah ya hana muminai da su dinga sa wannan irin rigan alhahir ɗin. Amma kuma aljanna to nan halas ne nasu, Allah ma zai ba su. Kai wajen na nan da ma ita kanta aljannan tas duk za a ba muminai kenan, duk su Allah zai taro musu da wannan ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sannan domin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne wa man yuti Allah wa rasuluhu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To hakika dukkanin wanda ya bi Allah kuma ya bi manzon Allah, wannan to yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da shi aljanna wanda ta kasance ƙarƙashin wannan aljanna ƙoramu ne wanda suke kasance suke mai gudana a tattare da ita. To duk Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa ya ba wa innan mu'minai su kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wannan ni'ima. Kun ga wanda bai kenan. Malam ya ce fata qawli kuffarin asabatu jinnatu. Bar maganan kafurai, share su tun da wannan maganan suke cewa wai asabatu jinnatu, za a aljanna ta samu manzon Allah kashi ko iya zibilai ko daɗin ji wannan wai manzon Allah su gandan dama shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innaka la ala khuluqin azim wa innaka la ala khuluqin azim ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce wallahi ya rasulullah kai ka kan ce kana siffanka siffa ce azimu, amma suna ce manzon Allah ko iya billahi. Kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani akan suna cewa qul ya ayyuhal ladzi nuzzila alayka dhikr innaka lamajnun, cewa ya kai wannan annabi Muhammadu, su ba bagen mu akwai Muhammadu suke ce mishi, kai da kake cewa an sako maka littafi, wannan littafi da ake kawo maka, ai kai innaka lamajnun. Inda abin da suke ce manzon Allah shi aljanna take tattare da shi, inda da suke faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Law ma ta'atina bil mala'ikati in kunta la sadiqin, da ma a ce ka zo da mala'iku ne wanda mala'ikun nan suna bayan ka, idan sun tsaya a bayan ka za su dinga gaskata ka, su dinga cewa abin da kace, su dinga cewa haka ne wallahi da gaske ne ya rasu wallahi. Daga nan sai mu gane wanda ke kuma su ɗuɗɗure shi da bulala, amma baka san ko da mala'iku ba kuma ai ba za mu yadda ba. Allah ya ba su amsa cewa qul law kana fil ardi al mala'ikatu yamshuna mutma'innina nazzalna alaihim min samai malakan rasula. Cewa Allah subhanahu wataala ya ce da a ce za a iya sauko musu da mala'ikun a fara gwada su, inda za su iya zama cikin zaman lafiya, za su tafiyan su ba tsoro. Allah ya ce kuma ɗin da ai sai mu sauko musu da wani manzo ya zama mala'ika tun daga sama a sauko shi kuma wanda mun san dai girman mala'ika. Yanzu idan mala'ika ɗan taka ka ai sai ka dawo shi. Yanzu ko ka ga mala'ika haka ai in ka faɗi ka sume. Wani ƙila zai iya gan dudu duk cikin daren da ake je gan shi ƙware ido da shi, kana ganin mala'ika sai in ka faɗi ka sume, ka kai jikinka zai faɗi. To amma wai su suna magana ai su kaga da sun ce ta tafasa da sai Allah ya aiko, amma sai su ce komai ba, su ma sun san cewa da sun ce da fa Allah zai aiko, tunda Allah ya faɗa haka sai suka shigo da bakin su. Domin kun ga cewa su ne ya kamata ma a ce musu cewa ai majnunai, domin cewa su ba sa da hankali ne, ga shari'a ta bayyana sun kafirce mata, su bi mana, yanzu ya kamata a ce maka. Allah ya ce wai aw lam yatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Ku yi wannan tunanin, wai shin ba za ku yi tunani ku gane cewa fa ma bi sahibikum min jinna, wannan manzo da wannan annabi da muka aiko shi ba aljanna ba ce ta tattare da shi ba. Ku daina faɗa haka, wai ba ku da tunanin da za ku gano haka ne, in ji Allah. Kai abin da suke cin maza Allah malam ya ce shi ma ɗin ban wannan kai magana. Don a Allah ya ce ne ma an tabi ni in mata gabbikal majnun. Eh, in ji Allah. Niman da Allah maka ya halicce ka kai kan ce ba a maka ce ka kai magana sai na mutanen banza a share shi. Shi malam ya ce fata qul kuffar asabatu jinnata. Wancan amma dai bari dan maka dan takaitacce malam ya ce fama huwa illa min jahannama junnat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai shi ya zamo shi garkuwa ne da wutar jahannama. Mun san dai garkuwan take kare mutum, za ka iya ko an kawo maka sara za ka iya sa garkuwa ka tare, ko kuma sulke in ka ci ƴar sulkenka ka ko an kai maka kawai sai da ita sara ka ka ji ka sa sulke ko kuma garkuwa. To shi kuma manzon Allah shi ya kasance shi kuma garkuwa ne wutar jahannama, zai kare ka daga wutar jahannama. Kun ga idan ka bi shi kenan za a iya yi din kenan, sai wani Allah ya saka maka. A gasa bihin lahul wara fa muznatun tarawis tada aw zillatin tatafayyu. Malam ce Allah subhanahu wa ta'ala Ya taimaki talikai da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkanin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ci albarkacin manzon Allah. To saboda ƙarancin lokaci da mun zo gaba za mu ji shi gaban wannan fassara insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا.